Insha Allah mun riga mun fara Suratul Mutaffifin, mun karanta ayoyi shidan farko daga Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul lil mutaffifin, bani ya tabbata ga masu tankwarewa, masu tankware ma mutane haƙoƙinsu. Ana cewa bani nan wadi ne a jahannama, wailu. Kuma duk da ka ji wailu to lalle ana yana nufin shi kawo ta ne. Kuma daga ce abin da ake nuna haramun ne kenan, yana nuna haramcin abu. Alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun, wanda in suka yi awo akan mutane, ma'ana gare su kenan, gare su akan wasu, wato suka je neman su a basu, sai su nemi cikawa. Idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiru, in kuma su za su aunar masu sai su kuma su tankware. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, wa innan ba su tsammani za a tashe su ne li yawmin azim, ga yini babba, yau mai qumun nasu li rabbil alamin, ran da mutane za su tsaya ga ubangijin, gaba ga ubangijin talakai kenan. To daidai gwargwado mun fassara ma'anan wannan. Ila ya kai abin da ke cewa shine ainihin da yawan masu fassara sukan tsaya ne akan cewa ma'anan tadrifi ɗinnan a wajen awo ne khasatan la gairu. Alhali tankware ma mutane haƙƙi duk sunansa tadbifi. Tadbifi shine tankwarewa. To tankwara, ba mu ce muku tankwaran mudu ba mummuna ba ne, ba mummuna ne. Amma idan ya zama tankwar mudu ya munana, sai mu ce me yasa ya munana? Saboda an ci haƙƙin wani. To kaga ya nuna kenan cin haƙƙin wani ko ma a menene sunan shi tadbifi. Alal misali, akwai masu tadbifi wajen sayar da mai, misali kamar man fetur, wasu kan saki mita ɗin sai ya tafi a guje, sai nuna mutum ya sha mai mai yawa alhali bai sha haka nan ba. To tadfifi ne, saboda ainihin sun ci haƙƙin mutane kenan. Ko kuma masu kashiya mai ba da kuɗi a banki, a ɗaɗɗora bandura ya miƙa ma akawu, ya je mai biyan albashi, in ya zo sai ce ya sami shortage, banduran sun cika, in ya zo yana ƙida sai ya ga ba su cika ba. Tadbifi ne. Haka chairman na local government in ya karɓo allocation na local government daidai wa daida, naira miliyan 200, ya biya albashi miliyan 40, sauran miliyan 160 da shi da mai gidansa da yaransa su raba. Tadbifi ne. Haka gwamnan jiha ya karɓo biliyan 2, ko yana wuce haka nan har na har huɗu ma. To ka gani, ya karɓo kila yar ƙaramin jiha yanzu ya karɓo biliyan 4 ko zuwa sama ya karɓo shi kuma kazalik ba za a yi waƙa ba. In aka biya albashi aka yi wasu abubuwa shikenan, saura nasa ne da mai gidansa da yaransa. Tadbifi ne. To idan ya zama aka ce wailu ya tabbata ga mai tadbifi, mene mutane tunanin cewa tadbifin nan ga wanda ya tankwar mudu ne? Wanda ya tankwar mudu wa'yansu 'yan kwarorin tsaba wanda ba su wuce tafi biyu ko uku bai zai rage. To in aka ce zai shiga wuta, ina mai kamface ma al'umma dukiyar, ina za shi kuma aljanna? Tun da shi babban mutum ne, sai masa jiniya ya wuce aljanna. Bilhassil ma da mutum ya saci kayan al'umma, kayan hukuma, wanda mutane suka za ganin kamar kayan gwamnati ba na kowa ba ne, to na mutane ne, akwai masu shi. Idan kayan local government ne, na mutanen local government ne. Idan ka saci kayan local government, duk mutanen local government din ka sata musu ka, kuma za su zuwa su bi ka bashi gobe kiyama. Gara a ce ma ka tara hanya kai fashi, ka saci kayan mutum guda, gobe kiyama shi zaka biya.
Da ka saci kayan hukuma, saboda mutane za ka biya su, duk cikansu za su zo kai musu tatbibi. Ya lokal gaban jiha ne, duk jihar za su zo kai musu tatbibi. In ƙasa ne gaba, duk ƙasar za su, in wani ministry ne, duk gaba ɗaya. Haka abinda ka ɗauka ko allura ne ko ambul, in ka ɗauki alluran gwamnatin tarayya, duk 'yan Najeriya ko sun kai miliyan 150 ko sun wuce, duk za su zo ka ba su ambulan ɗinsu. To shine kaga tartibi ne. Nan ma mai sharhi yayi dogon sharhi a nan Tafsirul Mubin na Ibn Muguniya, shi bai ma kawo batun ma tsaba ba, bai batun kawo awo ba, sai nuna cewa ainihin ya ce wa'annan ayoyi suna faɗakarwa ne dangane da masu cin dukiyoyin mutane ta hanyoyi na shaidana iri-iri. Ya nuna kamar ta inda suke, kamar wannan yayi daidai da ayan da ke cewa wala tabkhasu nasu ashiya'ahum wala ta'fu fil ardi mufsidin, kamar yadda Annabi Shu'aibu yake ga mutane, la tabkhasu nasu ashiya'ahum, kar ku tankware mutane kayan su, kuma kar ku tsora barna a ƙasa. Wanda yake ne ya ce ainihin wannan ainihin da ana yin ana cin haƙoƙin mutane da ta hanyar dibarori za mu ce mashi asalib, hanyoyi to daban-daban. Yace daga cikin irin wayannan a wannan lokaci namu akwai yadda akan riƙi al'umma da ra'ayoyi, kamar ra'ayoyin gurguzu da kwaminisanci, wanda yake cewa ainihin duk a tattara dukiya ya zama na al'umma, ya zama jari mallakan al'umma ne, ba mallakan ɗaiɗaikun mutane ba, duk maslahan kowa da kowa. Sai a ƙare a ga cewa maslahan ya koma ga waɗansu mutane ne tsiraru, sai jari ya koma hannun ƙalilan da sunan cewa na'am, hukuma ita sun hana mutane mallakan jari, sun ce duk jari hukuma za ta mallaka, amma sai a ga cewa duk jarin ya koma masu gudanar da hukumar nan wasu kalilan su suke tatsan dukiyan yana don amfanin kashin kansu, sauran mutane na wahala. To kun ga sun bullo da nizami da suka ce mai adalci, amma kuma suna cin haƙƙin mutane. Haka kuma shi kuma ɗaya nizami na jarikanci, tsarin jari hujja, in ji BBC. Shi kuma tsarin jarikanci ya ce a bar kowa ya riƙe jari, domin shi wannan yana sa a sami gasa, kuma yakan sa a samu ci gaba, domin kowa ne zai hankoro don biyan bukatan kashin kansa, yana biyan bukatan sauran mutane. Saboda haka gasa ya fi a ce ainihin hukuma ta riƙe jari. To shi kuma wannan shi ma sai ya zama wa'anda jarin ana ta tatsewa ne, ana ta ƙara masu ƙarfi ƙarfi, masu rauni kuma ana ƙara musu rauni. Ci yanzu a ƙasashen da ake cewa sun ci gaba masu nizamin jarikanci, abinda za a gani kenan, jari na koma hannun mafi ƙarancin mutane, su suna ƙara dukiya, mutane suna da tsiyacewa. Kaga haƙƙinsu ne ake cinyewa ke da sunan shi kuma ainihin an ba su yanci. To haka nan kaga shi sai mai yi mishi wannan fassara, ya ce wannan irin nizamomi da ake fito da shi daban-daban, da a ce ainihin da akwai hurriya, akwai demokradiyya, akwai insaniya, akwai kaza kaza, amma duk in ka duba za ka ga tankware mu mutane haƙƙi ne. Ce wannan shine tadbib. To har wala kuma cikin fuqaha akwai wanda ya ce ainihin tadfifi wanda ya cancanci wailu shine in ya kai miƙidarin rubu'u dinar, wanda a kansa akan yanke hannun ɓarawo, rubu'in dinari, in ya kai wannan miƙidarin. Na'am, idan mutum ya fifi a luga ana iya cewa ya sata, tunda ya ɗauki haƙƙin da ba nasa ba, amma ba shi ne irin satan da ake gutsar hannu ba. Shi tatfifi ana ma iya gutsura kai saboda fasadi ne a ƙasa, ya wuce sata, don shi cin amana ne, don ka mutum ya amince maka ne kai ka ci amanan, ka mika masa abu a matsayin daidai ne, alhali ba haka ba.
Saboda haka tatfifi hukuncin ba hukuncin sata bane, amma yana iya zama hukuncin ko cin amana ko fasadi a ƙasa. Don wani ya kai mustawan fasadi a ƙasa, in tatfifi mutum ya zama sanadiyan halaka mutane da yawa, ya tashi a cin amana, ya zama fasadi a ƙasa. To har wala kuma akwai a fassaran ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun, nan ya shi ma ya kawo wani ishara, ya ce wato wayannan masu cin dukiyar mutane bil batili, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Wannan cin dukiya bil batil duk ya shiga cikin tatfi, shi ma nau'i ne na tatfi, shine cin haƙƙin wani ana ba tare da ya sani ba, ana ganin kamar abin da aka yi daidai ne, alhali kuma an cuci mutum. To yace wannan wayannan mutane ba su tsammanin za a tashe su ne ga babban yini, ran da za su tsaya gaba ga Allah domin hisabi da sakamako. Ya ce Muhammadu Abdu a sharhin wannan aya yana cewa babu bambanci tsakanin inkarin ranar lahira da kuma wanda ya yi tawilinta da abin da yake nufin kamar tunkuɗa uquba masal. Wato akwai wanda zai ce, za a ce kayan da lahira, lahira, shi ba lahira, khalas, bai yarda da lahira ba, ya musanta da baki, ya ce ba lahira, bai yarda za a tashi ban an mutu. To ya ce akwai kuma wanda shi kun bai musanta haka nan ba, ya yarda akwai na lahira, amma ya yi aiki wanda zai jefa shi ga ukuba ga wannan rana. Ya ce duk ɗaya ne wannan. Ina bambanci tsakanin wanda ya tawili da wanda ya yi inkari, idan duk cikansu suka haɗu a wuri ɗaya, in duk cikan suka haɗu ya zama ƙarshen sun haɗu a wuta ne masala. Wannan aka ce me ya kawo ka wuta? Ya ce shi bai yarda da lahira ba ne. Aka ce ka kuma ya kawo ka wuta, baka yarda da lahira ba ne? Ce eh, ya yarda da lahira, amma ya aikin ɗan wuta ne. To ina bambanci? Ba duk ɗaya ba ne? Duk cikansu kamar sun ƙaryata ne. Shi wannan ya ƙaryata da aikinsa, alhali ya gazgata da fatan baki. Wannan kuma ya yi duka biyu, bai shi ya faɗi gaskiya ma ya zamu ce ya ce shi ya ce bai ba ma lahira, kuma bai aiki domin ta, sai je shiga watan safar. Wannan ko ya ce da lahira amma ya aikin yan wuta. Sai ce duk ana a fasar Muhammad Abdu yana ganin duka inkarin lahira iri biyu ne, ba kuma bambanci tsakanin biyu, tsakanin wanda ya inkari da kalma fatan baki ce baya lahira, da wanda ya inkari da aiki, ya banza da imanin nasa, ya aiki da abin da ya musanta. Duk cikansu ana iya cewa Allah ya zunnu ulaika annahum mab'uthun. Mun riga mun fassara wannan, ba zato ne ba yake ne. Allah ya zunnu ulaika annahum mab'uthun, su wa'annan mutane ba su sakankance ne ba cewa za a tashe su ga babban yini ran da mutane za su tsaya gaba ga Allah Ubangijin su, nan kuma mutane za su nutsa cikin jibinsu. Wannan duk mun yi karatun a wancan karo, yanzu muna iya dora. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Al'amarin ba haka bane, littafin fajirai na cikin sijjin. Wa ma adraka ma sijjin, mai ya sanar da kai menene sijjin? Girmama al'amarinta. Wannan ibarar na da yawa a cikin Alkur'ani. Kaji kullum kaji ma adraka, ya kawo hankali ga girman al'amari. Menene sijjin ɗin nan? Wato don girmama al'amarinsa. Kitabun marqum, kitabun marqum ba shine sijjin ba, ba fassarar sijjin ba da aka ce wa ma adraka ma sijjin, shikenan. Wato me ya girma nan? Wato al'amarin sijjin babban al'amari. To sai aka ce kitabun marqum, wannan magana ne akan kitabal fujjar. Inna kitabal fujjar lafi sijjin. Kitabal fujjar ɗin nan shine kitabun marqum. Shi ko sijjin, menene ma'anan sijjin?
Ana cewa kalmar sijjin ne daga na aka sami sijjin, ainihin kurkuku kenan. Wato abin ya cewa a cikin Kummi, ma kataballahu lahum min al'azabi lafi sijjin, abinda Allah ya rubuta musu na azaba yana cikin sijjin, an aje shi a sijjin kenan. Wato littafin nasu ɗin nan kitabun marqum, ma'anan shi littafi kamar ka ce rubutacce wanda yake da bangaye biyu, kammalalle. Don da akwai salon littafi mai bugu wanda ake mashi bangaye biyu, akwai kuma wanda ake nadewa. Wato kammalan littafi rubutacce, an kammala shi, an haɗa shi. Mahtum ma'anan marqum, mahtum kam cikakke, an hata, an hata ma an gama, ma'ana an ɗaure shi. Ko in an naɗaɗɗe ne, an gama, an naɗe, an ɗaure, an aji, an kammala. Wato kammalalle, an gama, an yi hatama, ma'ana an gama rubutawa, yanzu ba sauran ragi ko ƙari, shine marqum. Yawa. To wannan littafin a ina ake aje shi? A sijjin. To menene sijjin? Sijjin ruwaya daga Imam Baqir alaihi salam ya ce as-sijjinu ardu sabi'a wal illiyun as-sama'u sabi'a. Yace sijjin na ƙasan bakwai ne, ƙuryan ƙarshe, ƙasan bakwai ƙarshe, kuma illiyun kuma saman bakwai. Sijin wato kinaya ne ga ƙasa, kaman illiyin kuma kinaya ne ga sama, ƙololuwan sama shine illiyin, ƙuryan ƙarshe na ƙasa shine sijjin. A cikin Majma'ul Bayan har wala daga Imam Baqir alaihi salam ya ce muminai, amma mu'minuna faturfa'u a'maluhum, amma faturfa'u a'maluhum wa arwahuhum ila sama. Muminai ana ɗaga ayyukansu da rayukansu in sun mutu, wato lokacin da suke dare suke aiki ana ɗaga aikin su zuwa sama, haka kuma lokacin da suka mutu ana ɗaga rayukansu zuwa sama. Fatuftahu lahum abwabuha, sai a buɗa musu ƙofofinta. Wato a lokacin da ake hawa da ayyuka sai a buɗe ƙofa a tafi da aiki. In kuma ya mutu za a kai ransa har wala sai a yi sama da shi, shi ma sai a buɗe ƙofofin sama a yi sama da ran. Wa ammal kuffaru fa yus'adu bi amalihim wa ruhihim hatta idza balaga ila as-sama'i nada munadin ihbitu bihi ila sijjin. Amma kafirai sai a hau da ayyukansu da rayukansu zuwa sama kenan, har sai sun kai saman farko sai a mai kira na kira cewa ku wurga, ku saukar da ku wurga, ku ruga su zuwa sijjin. Wa huwa wadin bi Hadramaut, wadi ne a Hadramaut, yuqalu lahu Barhut, ana ce masa Barhut. Ya yi shi Barhut din yana daidai mutabaka da inda Sijjin yake kenan a ƙasar bakwai. A cikin Kafi kuma an tambayi Imam Kazim dangane da faɗin ta'ala inna kitabal fujjar lafi sijjin, yace humul ladhina fajaru fi haqqil a'immati alaihim assalam. Fujjar fajirai, asalin fajara kamar kalmar nan ta zo da ma'anoni daban-daban, mun sha karanta a cikin Alqur'ani fa ma'anan yufajjiruna tafjira wa idhal biharu fujirat, muka ce duk ma'anan ya bambanta. Yufajjiruna tafjira suna wato su da kansu suke keta hanyar ruwa aljanna ya bi ta inda suke so, wato kogi ne yana kwarara da ruwa na abin sha, kuma shi dan aljanna ma yana iya ballo masa hanya ya bi ta gidansa. Wato ainihin fajjarar ma kamar ruwa ya bullutso kenan, ya fasa ƙasa ya fito, shine fajjarar ma. To wannan kuma izal biharu fujirat, tabjir anan yana nufin turo da zai yi ne sama ya daskare ya zama kamar busasshe, sannan ya baje ƙasa ya ƙone kurmus. To kaga fajjara kenan.
Fajjara kuma ga su infijari ma yanzu mun samu wani fajjara din kuma a ma'anan tabjir, misali kamar a ce an tabjirul qumbula, ba fashewa ba kenan, kamar a ce bam ya fashe sai a ce fajjara. To har wala yau daga nan ne aka sami kalman fajirci, domin kamar idan ruwa ya barma ya kullo ta inda ba a bukatan shi, to ya yi fajirci kenan. Tana ake so ya bullo sai ya bullo kawai kamar ya bar mai fito a ɗakin mutane su gudu zubar ɗakin. Mai ruwan ya yi fajirci, ya ɓallo ta inda ba a so. To sai aka sa wadda aka ari wannan kalma aka sa fita da'a, wanda ya fanɗare ya fice daga da'a, shi ga inda ake so a yi da shi ya bullutse wani wuri ya balle daga hanya, daga tabarki, sai a ce mashi fajiri. Ma'anan fajiri haka ma fisk yake, abin da yake nufi fisk yana nufin khuruj, fita, wato amma ma'ana fita da'a ba ka fasaka luga yana nufin kharaja ne lagaye. Haka ma fajjara shi kuma ya fito ta inda ba a ce ba a saba yana fitowa ba. Wato kaga wanda ya fajirci ya fita da'a ne, ya fita hanyar da ba haka nan ya kamata ba, ta ne bai kamata a bulla ba, ya kamata a bi hanya ne, shi sai fandare. To su fajirai su wane ne fajirai? Sai ya ce allazina fajaru fi haqqil a'immati wa atadaw alaihim, wanda suka yi fajirci akan haƙƙin al'umma a'imma alaihim assalam, suka yi shishige akan suka yi shishige akan su. To kuma a cikin kummi ma ya ce da wane da wane ne wanda suka kiyarda da imaman wanda aka ce abi imama din. Mukan yi tafsirin lokaci mukan ce wane da wane. Na an ce ana buga mun irin masu sa kakaki ɗin nan a shagon su, wani yana cewa ai su ba sa girmama sahabbai, wai sai su ce musu wane da wane da wane da wane, sai faɗi suna, sai ce su in ka sun ce wane da wane suna wane da wane, shi amma suna ya faɗa. Sai mu ce to in haka nan ne kai ba kai ma yi karatu ba, ka karanta Buhari da Muslim, duk zaka ga fulan da fulan a ciki. Yanzu akwai in an ce fulan ba a san a faɗi sunan mutum ne, amma akwai shi da suna, amma maimakon a faɗi sunansa sai a ce fulan. Zan kawo maka wani hadisi a cikin Sahihul Buhari. Balaga Umar bin al-Khattab anna fulanan yabi'ul khamr. قال قاتله الله، ألم يعلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله قال لعن الله شارب الخمر وكذا وكذا. هاي اللي sabta su. Wace labari ya zo ma Umar bin Khattab cewa wani yana sai da giya, yace Allah ya tsine masa. Bai ji cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce Allah ya la'anci mashayin giya da mai dafa da mai raba ta da mai sayar da ita, har dai lissafta har bakwai ba. Bai ji wannan ba. Amma a cikin littafin Buhari din ba a ce wane ne mai sai da giyan ba wanda Umar ya tsire masa, an ce fulani. Amma kana son ka san sunansa, in ka duba Zahabi malamin Buhari, shi a nan shi Buharin ya ɗauko akwai sunan mutum mai sai da giya. To a wani wuri kuma za ka ga sunan mutumin nan an ce mashi radiyallahu anhu, a wani wuri kuma Umar ya tsene masa. Shi yasa fulan ɗin ya fi sai ka ce wani kawai. Kuma in ka duba Sahih Muslim za ka ga akwai fulanin wa fulan. A kun kawo maka wani hadisi shi yan irin wannan. Wani ruwa ya cewa wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa ya yi rashin lafiya, manzo Allah ya je gaishe shi, wasu sahaba alin sahaban su suka raka shi. Shi mai ruwa ya ce sai na ɗora hannuna akan marasa lafiya nan da nan na cire saboda tsananin zafi. Na ce ya Rasulullah, babu zafi da ya kai wannan. Sai manzo Allah ya ce da ni a'a, zafin da ya fi kowanne shine jahannaman da waɗannan sahabban nawa guda biyu za su shiga, sai ga wane da wane sun shigo. Sahihu Muslim, ba El-Zakzaky ba. Sai ce sai ga wane, in ka duba cikin Sahihu Muslim fulanin wa fulanin su aka ce. Saboda haka mun ce fulan mun saka sunan mutum ne, ba muna nufin lalai wane ne takamaimai ba, ko ba lura ba.
Amma wani lokaci saka yawan yafi, amma saboda wasu sun ji ma za su ce wai kai ne ka faɗa. Amma ka je kai karatu, duk sunan duk wani da wani sunan sunan a cikin wani lokaci ma karatun anan mukan yi ga sunan mutum, amma sai in ce muku wane, amma an rubuta, sai in ce amma in ka duba littafi yana nan ni, amma ni ba za a ja baki na ba saboda wawaye sun yawa, su za su ce ni ne na faɗa, alhali kuma karatu ne. Amma su suka yi karatu suka gano za su fi ganewa. Yau to so lokacin da ayan nan take sauka take magana, tana magana dangane da wasu ne, amma a ma'ananta yakan koma kan kowa da kowa. Sanadiyan saukan aya mai suwa ne suwa nan, kamar yadda yake inna kitabul fujjari lafi sijjin, ai ana nufin wasu ne fajirai din ko yawa fa ne kun fajiran lokacin annabi, amma fajiran kowane lokaci ma fajirai ne. To a saboda haka nan a ruwaya aka ce ainihin nan an tambayi Imam Kazim dangane da wannan aya, ya ce allazina fajaru fi haqqil a'imma wa atadaw alaihi. Shi kuma Kummi daga Imam Sadiq ya ce wane da wane ne. To a cikin dai dangane da wannan kitabul fujjar da fi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum wailun yawma idhin lil mukazzibin. A cikin majma daga Bara bin Azib ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce sijjin asfalu sab'i ardi, yawa sijjin ainihin ƙarƙashin ƙasa ta bakwai. Wakila inna sijjin jubbun fi jahannama maftuh. A wani ƙauli kuma aka ce rijiya ce a cikin jahannama buɗaɗɗa. Wal falak fi jubbun fi jahannama mughatta, shi kuma falak kuma shi kuma rijiya ce a jahannama shi kuma rufaffe. Rawahu Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan cikin Majma'ul Bayan. Har wala yau da a tafsirin Kummi ya ce a wata ruwaya daga Abi Jarud, Abul Jarud daga Abi Ja'far ya ce sijjin al'ardu sabi'a wal iliyun as-sama'u sabi'a. Shi ne irin wannan mun karanta, sai dai ba da wannan ruwayan ba. Wannan shi kuma shi ma a cikin Usulul Kafi daga As-Sukuni daga Abi Abdullah ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce innal malaka la yas'adu bi amalil abdi mubtahijan bihi fa idza sa'ida bi hasanati yaqulu Allahu azza wa jalla ij'aluha fi sijjin innahu laysa iyaya arada fiha wa yazbur. Wato mala'iki mai ɗaukan lada, aikin lada zai tashi da aikin bawa yana ganin shi da kyau, wato aiki ne mai kyau, har sai in ya je da kyawawan aikin zuwa sama sai Allah ta'ala ya ce ko mai da ci su jin ba domin na yi ba. Kaga kyakkyawan aiki da mummunan niyya, kyakkyawan aiki da mummunan niyya yana mai shi kyakkyawa, ya ma ya koma shi da shi mun. Haka kuma kada shedan ya sawwala maka za ka yi mummunan aiki da kyakkyawan niyya, ba zai taɓa yiwa ba. Ba a mummunan aiki da kyakkyawan niyya. Yawa duk wanda ya maka fatawa haka nan ka guje shi kamar yadda za ku ji shedan. Yawa yadda za ka guji shedan haka za ku guje shi. Duk wanda ya ce maka eh an san mummuna ne amma kai da kyakkyawan niyya, ai Allah ya san niyyanka. To da na a guje shedan ne bi ainihi. Dun ba duk wanda ya maka wannan fatawan karka yadda. Ba wani mummunan aiki da kyakkyawan niyya ke gyara shi. Mummunan aiki mummuna ne. Haka kuma kyakkyawan aiki in aka yi mummunan aiki ya zama mummuna. Mummuna ko dama mummuna ne, niyya baya gyara shi. An fahimta? Yawa, don wasu kan cewa ai Allah ya san niyyanka, har su jawwaza mutane saban Allah da wai da kyakkyawan niyya ba yiwa. To wannan kuma wani hadisi mai tsawo dangane da irin batun aiki din kenan.
A cikin Kafi har wannan nakan ɗauko na tafsiri ne, amma wannan karan na ɗauko shi Kafi ɗin shafi 318, 318. Hadisi mai tsawo a cikin Kitabul Imani wal Kufur, kusan wannan mujalladi na biyu na Usulul Kafi duk kusan Kitabul Imani wal Kufur ya cinye shi. Yana da kyau mutum ya karanta. A ciki yana cewa Isa ɗan Maryam alaihi salam ya wuce wata alƙarya wadda mutanenta duk suka mutu, hadda tsuntsayenta da dabbobinta, wato ya ga kangon gari kowa ya mutu a garin. Sai ya ce ma hawariyin ɗinsa, amma innahum lam yamutu illa bi sakhatin. Yace kai wayannan lalle ba sun mutu ne kawai ba, lalle sai dai da fushin Allah ne. Yace walau matu mutafarriqina da rufin, da sun mutu ɗai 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 ne, ai da ayin business, wato kamar an same su ne kawai kowa da kowa matacce a garin. Kaga zai kasance mutuwan farar ɗaya ke gaba ɗaya suka mutu. Yace ai da ainihin sun mutu ne ɗaya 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 da sun bizna junansu. Sai hawariyun suka ce ya ruhallah wa kalimatuhu ud'u Allah an yuhyihum lana fayukhbiruna ma kanat a'maluhum fa natajannabaha. Sai su hawariyun suka ce ya ruhallah ya kalimatallah, roƙi Allah ya raya su. Wannan fiye da ma'ana sun ga gawawakin su ke. Roƙi Allah ya raya su, su ba mu labarin ayyukansu don mu nisanci irin wannan ayyuka da. Sai Isa alaihi salam ya roƙi ubangijinsa, sai ya ji an kira shi daga gefe, an kira shi an ce mashi kira su, wato an umarce shi wato ka kira su. Sai Isa alaihi salam ya miƙe da daddare ya hau kan wani tudu ya ce da ƙarfi, ya ku mutanen wani alƙarya. Sai wani an sa masa, wani daga cikin sai an sa masa, ya ce labbaika ya ruhallah wa kalimata. Sai ya ce wai hakum ma kanat amal, ya ce kai can ku me ya ayyukanku, me kuka kasance kuna aikatawa? Sai shi mai ansa ya ce ibadatu tagut, ibadatu tagut wa hubbud dunya ma khawfin qalilin wa amalin ba'idin wa qablatin fi lahwi wa la'ib. Abin da mai kasance ayyukan mu muna bautawa tagut ne ku da son duniya tare da ƙarancin tsoro da dogon buri da gafala da wargi da wasa. Sai Isa alaihi salam ya ce kaifa kana hubbukum lid-dunya, ya son ku da duniya ya kasance? Qala ka hubbi sabili ummihi idza aqbalat alaina farihina wa sararna wa idza adbarat bakaina wa hazinna. Yace son mu da duniya kaman yadda jariri yake son uwarsa, in ta gabato mana mai farin ciki mai murna, in ta juya mana baya mai kuka mai bakin ciki. Sai tambaye su kuma, ya tambaye su to kaifa kana ibadatukum lit-tagut, ya ibadan ku ga dawagi ta dagut ya kasance? Qala at-ta'atu li ahli al-ma'asi. To kaga bautan dagut din kenan. Ba fa kam da aka ce ibadan dagut nan da nan sai masu fasara su ce maka gunki ne. To kaga nan ya ce at-ta'atu li ahli al-ma'asi, da'an mu ga ma'abuta sabo shine. To sai tambaye shi kuma kaifa kana aqibatu amrikum, ya al'amarin ku ya kasance, ƙarshen al'amarin ku ya kasance? Qala bitna laylatan fi afiya wa asbahna fil hawiya. Yace mun kwanta da daddare lafiya lau, muka waye gari a hawiya. Qala wa mal hawiya? Yace mecece hawiya? Qala sijjin. To kun ji fasa da yadda za a kawo wannan ruwaya a wannan babin kenan. Wa ma adraka ma sijjin. Yace sijjin ne mun waye gari, wato hawiya, ma'anan hawiya abinda bai da ƙarshe.
Mutum abu ya sulmu sulmu abu ya sulmu, amma bai tabi ƙarshe ba, ya shiga hawiya kenan. To yace me hawiya? Yace sijjin. Yace wa ma sijjin? Sai Annabi Isa ya tambaye, to me sijjin? Qala jibalun min jamrin tuqadu alaina ila yawmil qiyamah. Yace duwatsu ne, wato ma'ana tsaunuka na duwatsu manya-manya na garwashi, ana hura mana ya hayya zuwa ranar kiyama. Hadisin na da tsawo, amma wannan shi a tafsirin Sakalai bai kawo shi duka ba, amma ga Kafi din na ɗauko. Sai ya ce masa ƙala fa ma qultu ma qila lakum, mai kuka ce ko kuma mai aka ce muku? Yace kulna, da muka shiga nan mun muka ce ruddana ila duniya fanazhadu fiha. Abinda muka da muka je nan sai muka ce a koma da mu duniya don mu zuhudu, mu guji saba ma Allah ke. Ila lana kazzabtu, sai aka ce mana ƙaryanku. Haka wato me kuka ce da kuka je hawiya sijjin ɗin nan, mai kuma aka ce muku? Ce mun ce a koma da duniya mu gyara hali, aka ce mana ƙaryanku. To sai Isa ya ce da shi, wai haka kaifa tukallimuni, kaifa lam yukallimuni gairuka min bainihim? Yace kai can ka ya nake jin mu ne mutum guda, ya kai zama kai kake magana da ni, su ba su ce komai ba. Qala ya ruha Allah innakum muljamuna bil jamin min narin bi aidil mala'ikati giladun shidadu wa inni kuntu fihim walau lam akun minhum falam walau lam akun minhum falamma nazar azam ammani ma'ahum fa ana mu'allaqun bi sha'ratin ala shafir jahannam la adri uqbatu ukabkibu fiha am anjuwa minha. Ya ce mace me yasa kai kake an samu sauran ba su amsa ba? Ya ce ya ruha Allah, ai duk cikan su amsa musu linzamin wuta a hannun mala'iku gilazun shidadu. To ni da ina cikin su, amma ba na aiki irin nasu, amma ina zaune a cikin su. Da azaba ya zo sai hada hadda ni. To yanzu ni an rataye ni ne da gashin kaina a cikin jahannama. To ban sani ba, shafir jahannama ya ce ɗarafa jahannama, a gefen jahannama ne yanzu ne aka rataye ni a gashi na. Ban sani ba ni ma za a wurga ni a ciki ne ko za a tsamar da ni. Kuma har wala kun ga fa'idan ka zauna cikin masu barna, ko da ba kai barnan ba kai shiru, to in abin ya zo zai hada da kai. Allahumma sai dai in kana kira da abin. To sai Isa dan Maryam alaihi salam ya dubi hawari ya ce ya auliya Allah, ya ce ya ku waliyan Allah, aklul khubz al yabis bil milh al jarisi wan nawm ala al mazabili khairun kathirun ma afiyatid dunya wal akhirah. Ya ku waliyan Allah, cin busasshen gurasa tare da kakkausan gishiri, kun san gishiri ma iri iri ne, akwai wasu gatsau gatsau haka, akwai kuma mai dan laushi. To ya ce ainihin in zai yago busasshen gurasa ya dangwala a gishiri, gishirin kuma beza irin kura-kura ɗin nan. To ya ce ainihin da mutum ya ci busasshen gurasa da kakkausan gishiri ya kwana a juji ya fi alkhairi da yawa in dai tare da lafiyar duniya da lahira. In dai za ka tsira a lahira ya zama nan duniya abincinka busasshen burodi ne ana dangwala a kakkausan gishiri, ka kwana a juji ya fi maka alkhairi in shi ne lafiyar lahira. Wannan na ga a cikin wannan babi akwai ruwayoyi da daman gaske da suka za su dace da wannan tafsirin, amma dai wannan ya ishe mu. Da ya kawo wannan ne saboda batun sijjin ɗin nan. Kuma wannan ya nuna kenan da suka mutu a sako suna zama a wani mahalli kenan ana azabta su kafin tashin kiyama. Nan ya ce shi sijjin ɗin nan duwatsu ne na garwashi ana hura musu shi ya zuwa ranar alkiyama. To su kuma mutanen wannan alƙaryan gaba ɗaya aka halaka su saboda bautan ɗagutu, wanda ya fassara shi da cewa shi ne Biyayyansu ga masu sabo da son duniya. To shikenan, nan kuma akwai shikenan ya wadatar insha Allah, saboda ya zama tafsir muke ba hadisi ba. Inna kitabal fujar lafi sijjin shine muka ba wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum. Sai ce wailun yawma idhin lil mukazzibin, bani ya tabbata nan ga masu karyatawa. Kaman farkon maganan wailun lil mudaffifin nan sai aka ce wailun yawma idhin lil mukazzibin. Alwailu ya tabbata nan ga masu karyatawa ne, yana ya ce ainihin wannan ainihin narko ne ga masu karyatawa da tashin kiyama. Wato ba a lura a ƙarshe a can ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun ba, wayannan mutane ba su sakanka ce za a tashe su ban. To sai ce wailun yawma idhil lil mukazzibin. Kuma mun fassara ma'anar mukazzibin din a ra'ayin Sheikh Muhammad Abdu, cewa ce shi ba bambanci tsakanin mukazzib da inkarin baki da mukazzib da inkarin aiki. Yawa, duk da duk makomansu ɗaya ne. Wasu wane ne mukazzibin? Alladhina yukazzibuna yawmiddin, masu karyatawa da ranar sakamako. Ummi adatan yakan ce ta sauka ne dangane da wani da wani. To shikenan mu ce haka nan ɗin wani da wani ɗin. Wa ma yukazzibu bihi illa kullu mu'tadin athim, ba mai karyatawa da ranar sakamako, yinin sakamako, sai duk mai yawan shishigi mai laifi. Yawa, idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin, in an karanta masa ayoyin mu sai ya ce ƙarere na farko, tatsuniyoyin mutanen da. Wannan ko shakka babu, ko da jin ayan nan ta sauka ne dangane da wani, ko da ji ba ana magana ne rufaffe a ce duk mai cewa kaza ba, ana yi da wani ne. Kullum mu'tadin azim, duk mai sifa, duk mu'tadin azim. To idza tutla alai ayatuna qala asatirul awwalin, wannan ya nuna wani ne yawa wanda yake da wannan sifa din. Na'am, mun yadda ayan nan ko ta sauka dangane da wani ne, amma kuma duk mai sifa irin na wani da shi take yi. Amma in zaka gane abin da aka zaka ce ainihin ta sauka ne dangane da wani ko shine idza tutla alai ayatuna qala asatirul awwal. Don manzo Allah ya karanta masa aya ya ce asatirul awwali. To haka nan kuma duk mai aiki irin nasa ila yawmil qiyama. Yawa. Amma bai kora a ce asalinta ta sauka dangane da wani ne ba, amma wani ɗin nan ko kuma nan ya ce wani da wani ne sukan karyata manzo Allah in ya faɗa wasu ce wannan ba daga wajen Allah ba ne, kai ne dai ka faɗa, ko kuma ya za a ce ka ba. To shi ke inna kitabal a cikin shi kenan wannan ya wadatar insha Allah. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla, al'amarin ba haka ba ne. Wato can an ce wayannan mutane ba su ɗauka ba su sakankance da cewa za a tashe su ba ne ga babban yini. To wannan kuma aka ce bani ya tabbata ga masu karyatawa, masu karyatawa da ranar sakamako. Aka ce kuma duk ba wani mene mai karyata wannan ranar sakamako ba sai mai shishigi mai laifi. Dubi ayyukansa za ka ga ɗabi'ansa. To sai in an karanta masa ayoyi sai ya ce tatsuniyoyi mutanen da ne. In ya ji ayoyin Allah ce wannan labarin irin labarukan da aka saba yi ne a da. To sai Allah ta ce al'amarin ya wuce nan, ba haka ba ne. Tsawa ya tsawata ga al'amarin, bal ga yadda al'amarin ke rana ala qulubihim ma kanu yaksubu.
Abinda suke aikatawa ne ya kanta a zukatansu. Ba ya ce kullum mutadin afim ba? Yawa, lokacin da suke ta aikata miyagun ayyuka nan, suna ta aikata mutanen ayyuka nan, to har ya kanta a zukatansu, ya zama zuciyan yanzu ko an karanta aya ma baya ji. Laifukansu ya ja musu. Akwai wannan kalla bal, akwai kira'an ɗan dakatawa latif a wajen kira'a, ba wajen fassara. Fassara duk ɗaya ne. Ana cewa kalla bal sai ka ce rana, ba to ba ka ci gaba da karatu ba, kai idgamin lam a cikin ra. Kuma kana iya a wata kira in baka tsaya ba zai zama kalla bar rana, lam ɗin za ta ɓace a cikin ra, kalla bar rana. Kuma yayi a wata kira sai dai bal ɗin ya ɗan fi ka tsaya ɗin rana ɗin. Akwai ma kira'an Kufawa da suke cewa, da suke imala su ce kalla bar rena. Duk kira'a wani lokaci ba mu damu da mu ce kira'a kaza, musamman ma in fasara duk iri ɗaya ne, sai in ya fasara ya bambanta ne, wala Allah faɗan kira'o'i yakan zama yana da ma'ana in a wata kira'an yana nufin kaza ne. Amma ko ka ce kalla bal rana, ko ka ce kalla bar rana, ko ka ce kalla bar rena, to duk ɗaya ne. Wato al'amarin ba haka ba ne. Rana ala qulubihim ma kanu yaksubun, ayyukansu ne ya kanta a zukatansu. Me ya janyo in an karanta aya mutum zai ce ba haka ba ne? Me yasa yake karyatawa da ranar hisabi? Me yasa kuma ya yarda a ranar hisabi amma ya aikin yan wuta? Menene dalili? Rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Duka wannan wasu irin wannan ayyukan su, in wani in ka ce mishi ba lahira zai ce akwai, ba wuta ba aljanna zai ce akwai, amma yana aikin yan wuta bai bari ba, kuma ya ƙi aikin kirki. Me ya janyo? Mummuna aikinsa ne ya kanta a zuciyarsa. A cikin Kafi da tafsirin Ayashi daga Imam Bakir alaihi salam ya ce ma min abdin mu'minin illa wa fi qalbihi nakbat naktat bayda. Ba wani bawa cikin bayin Allah, ba wani bawa face a cikin zuciyarsa akwai ɗigo fari. Fa idza aznaba dhanban kharaja fi tilka naktati naktatun sauda. Idan yayi zunubi daga wannan farin ɗigo sai baƙin ɗigo ya fito. Fa idza taba dhahaba dhalika sawad, in ya tuba wannan baƙin sai ya tafi. Wa idza tamada fi dhanbi dhalika sawad hatta yughatti al bayad. In ya ci ƙara zunubi ya zarce akan zunubi yana ta tai, to sai wannan bakin ya ta ƙaruwa ya ta ƙaruwa har ya lulluɓe farin. Fa idza qattal bayad lam yarji sahibahu ila khairin abada. Idan ainihin bakin ya lulluɓe farin, to ma'abocin wannan zuciyar ba zai koma ya zuwa ga alkhairi ba har abada. Wa huwa qaulullahi azza wa jalla kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Kalla bal rana ala qulubihim shine wannan. Wato ainihin wato zuciya muna iya cewa asalinta ma fara ce kwalkwalkwal. Farin nan kuma ba kamar ba kamar farin kyalle ba, kamar farin azurfa yana kalli, kamar madubi fes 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 yana kalli. To idan mutum ya zunubi sai ya zama ya ɗigo baki a jikinsa. Idan ya tuba a share, in ya ta zunubi sai ɗage-ɗage baƙaƙe ta ɗiga su ta ɗiga su ta ɗiga har su rufe zuciya. Zuciya tamkar madubi ne wanda yake kallon an kunna mashi haske zai ɗauka. To idan ya tsatsa yake, in ya tsatsa ya cinye gilashin, ya cinye wannan madubin, shikenan ko an kalla ko an kunna mashi abu ba zai ɗauka ba. To haka zuciya take. Wa'azi kuma kamar an haska haske ta waje ke, kamar idan zuciya kalkalkal take, kamar mukaddara kamar azurfa gogagge yana kalli. In ga abubuwa masu launin azurfa fes fes suna kalli, in ka haska mishi fitila zai ɗauka.
Kaman saifa. Saifa ake ce mishi ko na tocila ɗin nan. Eh? To zaifa kamar shi zaifa ɗin. To ainihin gashi in an dallara mishi haske zai ɗauka. To in ya tsatsafa, in aka kunna haske me zai? Ba zai ɗauka ba. To wa'azi da ke waje kamar haske ne. Ayoyin Alƙur'ani da ake karanta kamar haske ne. Idan zuciyar tana da haske sai ta ɗauka, sai ta ƙara haske. Idan kuma ta dushe sai ce hadha asatirul awwalin. Ko an karanta ba zai masa amfani ba sam. Saboda kaga ashe kenan, me ya dusar da zuciya? Mummuna aiki kenan. Mummuna aiki ana aikata har zuciya ta dushe. To shigen irin wannan a wannan babin shi ma dai har wala yau a Usulul Kafi. A cikin Usulul Kafi ɗin nan na ga hadisai da yawa a wannan babin shi. 272. Ya Allah. Wannan ainihin babu zunub shi cikin dai Kitabul Iman wal Kufur, babin zunubai. Yana ya kawo wannan shi wannan hadisin da ya kawo na ainihin zuciyar mutum fara ce, ɗigo ne fari, in ya yi zunubi sai ya yi ɗigo baki, in ya tuba a share, in ya ci gaba sai ɗige-ɗigen su yawa har su rufe zuciyar. Shine ma'anan kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. To kuma shigen irin wannan, akwai inda yake cewa ainihin Amir Mu'minin ya cewa la tubdiyanna an wadihatin wa qad amilta al-a'mal wa qad amilta al-a'mal al-fadiha. Wato ainihin kar ka bayyana farin ciki alhali kayi aiki, ayyuka masu kunyatarwa, kayi mummunan aiki. Wala ta'manna bayata, kar ka aminta da bayat, shine abu ya zo maka ba zata. Wa qad amilta sayyi'at, alhali ka aikata munanan ayyuka. Wato ran da duk ka aikata mummunan aiki, kar kai dariya alhali ka aikata mummunan aiki. Ka aikata abin kunya kuma kana dariya. Kuma in ka aikata mummunan aiki, kar ka tsammaci lafiya lau. Kamu na iya zuwa kowane lokaci. Nan kuma wani ruwayan ya ce ainihin Abi Amr da Madaini suka ce, ko Madaini ɗayan da suke cewa daga Abi Abdullah alayhi salam, na ji shi yana cewa inna Allah qada qada'an hatman alla yun'ima ala al-abd min ni'matin fayalbisaha iyyahu hatta yudisa al-abdu dhanban fayastahiqu bidhalika niqma. Wato Allah ta'ala ya riga ya yanki, ya zartar hatama cewa ba zai ma bawa ni'ima da wata ni'ima ba ya tufatar da shi da wannan ni'iman har sai bawan ya aikata zunubi sai ya cancanci hukuba. Ga suna akwai wani bani ruwaya da can ƙarshe yake cewa, ba sai na karanta ruwa mai ce zalika yinin shi shine faɗin Allah ta'ala, zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujaza illa al-kafur. Wato ainihin sakamakon ayyuka. A wannan babin akwai ruwayoyi da yawa ga mai sha'awa insha Allah ya duba Kafi din. Wato khulasan magana shine ayyukan bayi shine ke janyo masu abin da suke. In kaga mutum ana nuna masa shari'a yana ta kangarewa, to mummuna aikin sa. Duk lokaci in ka duba tarihin duk wanda suka yi ta ja da annabi, suka yi ta faɗa da shi, dube su da kyau, ta bincike su da kyau, miyagu ne, masu aikata miyagun ayyuka ne.
Domin ba a samun mutumin kirki mai aikin kirki a kira shi ya kasa ganewa sam. Galiban su duk masu wanda suka tsananta gaban nan sai ka ga masu miyagun laifuffuka. Dan mutum mai aikin kirki ne sai ka ga nan da nan sai ka ga ya cikin sauƙi. Don kamar yadda ya zo cewa mafificin ku a musulunci shi mafificin ku a jahiliya. Zai ga mutumin kirki a jahiliya sai ya zama mutumin kirki a musulunci. Akwai kisan wani wanda ainihin aka ce a fille masa wuya. Manzo Allah ya ce masa ka musulunta bayan an kama shi a ba'adin yaƙoƙi. Ya ce ma manzo Allah ainihin ya fi man sauƙi ka ce man in tumɓuke dutsen Abu Qubais da in faɗi wannan kalmar da ya ce za ka shaida la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ce ya fi man sauƙi ka ce in tumɓuke dutsen Abu Qubais da in faɗi wannan kalmar. To shikenan sai ce shikenan to a fille masa wuya. Ya umarci Ali bin Abi Talib alayhi salam ya fille masa. Har ya daga takobi sai ce dakata, ga Jibril nan ya ce Allah ya ce kar a kashe shi saboda yana ciyar da mutane. Sai mutumin ya sha mamaki, ya ce shi Allah ya ce shi karimi ne yana ciyar da mutane abinci, kar a kashe shi. Sai ce yanzu ubangijinka ne ce kar a kashe ni saboda ina ciyar da ni karimi ne ina ciyar da abinci. Ya ce wannan addinin naka ina so, sai kalman shahada. To ka gani, kaga mutumin kirki ko kafiri mutumin kirki ka gane da wayan gaske ka gan shi an mijiro mishi da amma mummuna aiki yake hana gane gaskiya. Wani kuma ko ya yi imani inda yana aikata mummuna aiki yana nan sai kaga wani lokaci kama mummuna aikin ya yi kamu, wani rana zai ga ya birkice wani abu bai gane ba, kaga kamar an sa sufana an ɗaura ƙwaƙwalwa ya bullutse haka yana kallo a birkice. Ayi ayi ya gani yadda ya kamata ya ce ya ga ya riƙa gani ya ce ya mutane suke tafiya da hannu, a ce ba da ƙafafun ce ba da ƙafafun na ga sun birkice. Sai nan ko ainihin matsaloli ne akan ko in ce a zuciyar ne. To har wala yau a cikin Rawdatul Wa'izin na Sheikhul Mufid rahimahullah ya ce daga Imam Baqir ya ce ma shay'un lil qalbi min ma shay'un afsadu lil qalbi min al khati'a, ba abin da ya kai sabo, hadiya sabo yake nufi kuskure sabo, ba abin da yafi bata zuciya irin sabo. Innal qalba la yuwaqi al khati'ata fama tazala bihi hatta tagliba alaihi fatasira asfaluhu a'lahu a'lahu asfaluhu. Shi amin. Wato sabo in ya fada zuciya baya gushewa tare da shi har sai ya rinjaye shi, ya birkita shi, ya sa samansa ya zama kasansa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce innal mu'mina idza aznaba kana naktatan sauda fi qalbi. Mumini in yayi zunubi sai ta zama ɗigo, zunubin da yake nan zunubin sai ya zama ɗigo da yake nakta din ɗigo din da larabci mace ce, sai ya zama ɗigo baki a zuciyarsa. Fa in taba wa naza'a wastaghfara saqala qalbahu min. Idan ya tuba ya tuzgu daga barin zunubi din kenan ya bari ya nemi gafara, sai ainihin zuciyarsa ya sarayar da wannan zunubi, sai ya goge sakala kaman goge abu ne kankara kankar ya fice. Wa in izdada zadat, in ya ƙara zunubi sai kuma ainihin dige-digen baƙaƙen su ƙaru. Fa zalika ranu alladhi zakarahu Allah ta'ala fi kitabihi kalla barrana ala qulubihim ma kanu yakasubun. Wannan shine ranu din, kanta kanta ake cewa abin kaman kanta kan kama jiki ne ya baki kirin ko ya kame har ya bushe, to kamar shi haka nan. To in ya kama dige bakake za ta tsiga daga har zuciyar. Na wannan ba na nama ba ne, ba zuciyar nama ba. Zuciyar nama in abin aje likita ya buɗe ne ce zuciyarsa da na mumini da kafiri iri ɗaya ne.
Ko ba ma'ana ma'anawi ba ainihin naman fatan zuciya din ba. A tunaninsa da hankalinsa da ganewansa da fahimtarsa, a nan ne baƙaƙen abubuwan suke yawa a ransa ma'ana. A cikin Kitabul Manaqib na Ibn Shahr Ashub kuma daga Imam Hassan alayhi salam ya ce ma Habib bin Maslama al-Fihri, ya ce rubba masirin laka fi gair da'a, da yawa da yau kai tafiya ba bisa da'a ba, amma masiri ila abika fala. Ya ce amma tafiya na ya zuwa babanka ba haka ba ne. Kala bala walakin naka fata Mu'awiya ala duniyan qalilatin, ala duniyatin qalila, ala duniyan qalila. Yace amma, ya ce haka ne, amma ai ka bi Muawiya akan duniya yar karama, dan abin duniya ke. Fala in qama bika fi dunyaka laqad qa'ada bika fi akhiratik. Yace in har ya tsaya maka a duniyanka to ya zaunar da kai a lahiranka. Falau kunta iz fa'alta sharran qulta khairan kunta kama qala Allahu azza wa jalla khalatu amalan salihan wa akhara sayya. Idan da a ce yayin da ka aikata sharri kuma ka faɗi alkhairi, to zai zama ka zama sifan kaman a yadda Allah yake ya faɗi, ya ce khalatu amalan salihan wa akhara sayya, ya zama suka cakuɗa mummunan aiki da kyakkyawa. Walakin naka kama qala kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksubu. Yawa. Wannan Habib bin Maslama al-Fihri ya bi Muawiya kenan, ya kuma shine Imam Hassan yake gaya masa da yawa tafiyanka da kai ba bisa ɗan Allah ba ne. Sai ce eh, amma biyayya na ga mahaifinka, yana nufin Amirul Mu'minin, saboda Allah ne. Ya ce na'am, amma zuwanka ga Muawiya kuma fa don ɗan samun abin duniya ne. To amma da a ce da ma a ce da kai wannan ka yi kyakkyawan magana, to zai zama ka gwama sharri da alkhairi. To amma yanzu kai ka shiga sifan barana ala qulubin, ma'ana kai ka bi su ne don samun duniya shike. To su wayannan mutane, wannan sifa ne na mutane na da da na yanzu da na har zuwa tashin alkiyama, waɗanda suke aikata miyagun laifuffuka har ta kai mu zuciya ta sandare, ya zama ba sa jin komai. Yawa, har ma sai in zuciya ta kanta, kamar yadda zai karanta wannan a wannan babin a cikin Kafi, zai ga cewa in zuciya ta abin ya tsanani sai ta kai ma wato tun dama yana ganin yana aikata laifi ne, yana ganin to ya tuba, yana ganin laifi, ana nan sai ya daina ganin shi a matsayin laifi, ana nan sai ma ya riƙa ganin ba komai, ana ganin sai ya ga shi ma ma'arufi, ana nan ma sai ya fara wa'azi cewa ya kamata a yi. Eh mana haka nan ne. Manzo Allah ke cewa ya kuke idan aka aikata ma'arufi ba musanta ba? Suka ce wannan zai kasance, ya ce fiye da wannan ma. A aikata munkari, na me nace, aikata ma'arufi ne ce ko aikata munkari ba musanta ba. Sai suka ce za a yi haka nan, suna mamaki, za ta kai ma aikata munkari ba musanta ba? Sai za a yi fiye da haka, za a aikata munkari ba ma damu ba. Ice suka ce za a yi haka ne, ce fiye da haka, za a aikata munkari a gan shi a matsayin ma'arufi. Subhanallah, abu yayi nisa. Suka ce za a yi haka nan, ya ce za a fiye da haka nan ma. Ya kuke kuma idan ma aka yi umarni da munkari aka hana ma'arufi? Eh, mataki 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 mataki. Laifi haka yake, ba ga gashi haka masu wa'azi ma suna ce maka kai laifi da kyakkyawan niyya ba, suna ci su ka gani ka barana ala qulubihim ma kanu yaksu. Allah ya sauke. Saboda haka mutum ya kiyaye laifi, kar ya raina laifi, kar ya gan shi dan ƙarami, ya dubi girman wanda yake saba ma, ya kuma ji tsoron kamunsa. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun.
Abin ba haka ba ne. Wato rannan su tsawa, ma'ana kalla, ma'ana kalma ce ta tsawa, nuna cewa ba kamar yadda kuka ɗauka ba ne, abin ya wuce haka. Su kamar nan za a katange su ya zuwa ga ubangijinsu. Wato ma'anan katange su ya zuwa ga ubangijinsu, rannan ba su samun wani lada, ba su samun wani alkhairi daga wajen Allah, sai azaba. Shine ma'anan katangewa ne. A cikin Uyun da kuma a cikin Tauhid na Saduq, Uyun Akhbar da ma'ana, da kuma a cikin Kitabar Tauhid na Saduq, daga Imam Rida an tambaye shi dangane da wannan aya, innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, ya ce inna Allah ta'ala la yusufu bi makanin yahillu fihi fa yahjibu anhu fihi ibadahu. Wato ainihin Allah ba a sifanta shi da muhalli wanda za a ce a nan ya sauka, ballantana ma a ce an katange bayi ya zuwa gare shi. Walakinahu ya'ani annahum an thawabi rabbihim lamahjubun. Abin nufi su za a katange su daga barin ladan ubangijinsu, shine ma'ana katange su daga ubangijinsu. Ba physical ba ne, ba wai za su zo ne a ce a sa shamaki ga Allah ce amma ba su gan shi ba, ba ma'anan shi ba ke. An katange su zuwa ga Ubangiji, ma'ana an yi shamakance su ga barin samun ladansa, shine ma'ana. Eh, ana ya kawo ruwayoyin biyu ma, da na Uyun Akhbar da kuma ni Kitabut Tauhid, amma dai duk shigen iri ɗaya ne. A cikin Kitabut Tauhid hadisin na da tsawo, ya ce wa amma qauluhu, wannan kuma ya ce ruwayan daga faɗin Amirul Mu'minin ne, ko wata ayata na ce Ali alayhi salam, tana yi wa Imam Rida din ne. Yace wa amma qawluhu kalla innahum an rabbihim yawma idhan lamahjubun, fa inna ma ya'ni yawm al-qiyamati annahum an thawabi rabbihim mahjubun. Duk ɗaya ne da wancan ruwan da wani Uyun da na Tauhid din. Wato an thawabi rabbihim, rannan za a sha makance su daga ubangijinsu. Ba ma'anan shi za a yi katanga ya zama shamaki tsakaninsu da Allah ya zama ba su gan shi ba. Abin da yake nufi kenan, abin da yake nufi za a hana su samun wani lada daga wajen Allah. Sannan me za su samu kenan? Uquban ayyukansu. Yau har wala yau ga dangane da barrana ala qulubin ma kanu yaksubun, yayi kama da inda Allah ta'ala da wurare dama yakan cewa yakan ce haka nan yayi musu kaza. Wato haka al'amarin ya koma ga ayyukansu kenan, kamar a ce ainihin khatamallahu ala qulubihim. To menene khatama ala qulub? Menene ya khatama akan zukatansu? Ku gaya mini. Muna na ayyukansu. Saboda haka in aka ce khatamallahu ala qulubihim, ma'anansa ainihin ayyukansu ne suka yi kanta a zukatansu, suka yunƙe zuciya, suka yi mishi hatama, suka yunƙe shi, ya zama ba yanzu ba ya ɗaukan wani alkhairi. Kaga ma'anansa kenan da rana ala qulubihim ma kanu yaksubun ya bayyana mana ma'anan khatamallahu ala qulubihim. Mene ma'anan khatamallahu ala qulubihim? Suna son gaskiya sai Allah ya rufe zuciya. Su ne suka yi miyagun ayyuka, miyagun ayyukansu suka rufe musu zukatansu. Thumma innahum lasalul jahim, sannan kuma su za su ƙona wuta, wato za su shiga wuta, za a shigar da su wuta a ƙona su a ci. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukazzibun, sannan a ce da su to wannan shine abin da kuke karyatawa da shi. Ba ainihin a nan kun karyata yawmuddin ba, da imma da lafazi wa imma da tawili, ko ma'ana ko da aiki. To ga abin da kuke karyatawa yau, gashi yanzu a cikin Kafi daga Imam Kazim ya ce Amirul Mu'minin ne, za a ce Amirul Mu'minin ne, hadha alladhi kuntum bihi tukadzibun, sai a nuna musu Amirul Mu'minin, wannan shine ko kareta da shi. Sai aka ce da Imam Kazim tanzil, qala na'am. Kun san akwai tanzil, akwai ta'wil. Tanzil shine akan da aka saukar da abin, abin da yake nufi kenan zahira. Ta'wil An awwala shi batinan kuma abin da yake nufi. To sai aka tambaye shi wannan tanzil ne ko ta'awul, ya ce tanzil. To kalla inna kitabal abrar lafi illiyin, ba an ce kitabal fujar lafi sijjin ba, aka ce kasan bakwai ne. To su kuma littafin na gargaru shi kuma yana illiyin, can kololuwan sama kenan. Wato abin da aka rubuta masa lada shi kuma yana illiyin. Wa ma adraka ma illiyun, girmama al'amarin illiyun. Ka san me ko illiyun? Ka al'amarin illiyun da girma yake. Kitabun marqum, kamar yadda muka fassara wancan, muka ce kitabun marqum ɗin nan ba yana komawa ga sijjin ne ba a wancan. To ma shi ma kitabun marqum ba yana komawa ga illiyun ba ne, yana komawa ga shi kitab din ne. Kitabal abrar ɗin nan kitabun marqumun ne, ma'ana maktub, an riga an kammala, an ga rubuta, ba ragi ba ƙari. Amma wannan littafin menene aka rubuta a ciki? Ku gaya mini. Ayyukan bayi, abinda suka aikata ne. To mutanen kirki an rubuta ayyukan kirkin su, an hada daram an gama, sai a kai shi ƙololuwan sama, saman birbishin saman bakwai, sabanin wayancan da aka ce can ƙarƙashin ƙasan bakwai. Yashhaduhul muqarrabun, makusanta ke shaidansa, su ne ainihin mala'iku makusanta, su ne suna shaida akan wannan ayyuka da aka kawo na bayi a rubuce. A cikin Kafi daga Imam Bakir ya ce mu an halice mu ne daga ala illiyin, kuma an halicci zukatan magoya bayan mu daga abin da aka halicce mu da shi, sannan kuma aka halicci zukatan su bayan nan. To kuma zukatansu takan so mu, jikunan su kai zance aka halicci jikunan su bayan nan, sannan kuma zukatan su na son mu domin da mu da su duk, domin an halicci zukatan domin mu ne. Sannan ya karanta wannan aya: kalla inna kitabal abrar lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqumun yashhaduhu al muqarrabun. Yace kuma su kuma makiyan mu an halicce su daga sijjin ne, haka kuma zukatan masoyan makiyan mu daga irin nan aka halicce su, jukunansu kuma ya biyo bayan nan. Saboda haka zukatansu na son maƙiyanmu domin an halicce su daga wannan ne. Sannan ya karanta wannan aya: kalla inna kitabal fujjar da fi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum wailun yawma idhil lil mukaththibin. Wala Allah abin da yake nufi da halitta kuma a nan ba yana nufin an hataman abin tun kafin ya zo ba ne, ballantana mutum ya ce an riga an yi an gama. Wato shi ne abin da kai shi ne za ka gani, in ba ka ba ma'ana ga cewa ainihin kai imani ka sami, ka imani ka aikin kirki ka sami lada, ko kuma ka kangare kai wani aiki ka sami zunubi. Kai ne mai zaɓen ina za ka nufa. To nan Faidul Kashani ya kawo 'yan su bayani. Na ga lokaci na ƙwarewa, ko mun yi zuzu ne mu ƙare mu tashi kawai. Lalle za mu iya wannan karatu zu muka ga dama, sai mu yi kawai mu tashi nan da nan. Faidul Kashani a tafsirinsa As-Safi ya ce yana cewa ainihin ayyuka wanda ake maimaita su da ita ƙadodi zaunannu wanda a rai suna mazaunin kaman nufus ne, kaman su ma kansu suna da shasiya kenan, rubutacce a rubutattu a alluna, wanda ainihin ma'alumominsu suka zama al'amurori tsarkaka, a ainihin kuma ɗabi'unsu suka zama tsarkaka, ayyukansu kuma suka zama na gargaru, to littafin zai zo masa ta dama, wato zai zo masa ta janibin da ya fi ƙarfi na ruhi kenan, shine jihan iliyi. Domin shi wannan littafin rubutun zai kasance daga jinsin alluna wadda suke maɗaukaka ne, shine aka sifata da cewa ainihin yana hannun su, yana shafuffuka mukarrama marfu'atu mutahhara bi aidi safara kiramin barara a cikin Abasa. To nan kuma aka ce shaduhul muqarrabun, wato mutanen kirki ke shaidan wannan ayyukan kirki da yake aikata.
To wanda kuma ainihin ma'alumominsa takaitattu ne, jarimomi ne, miyagun ayyuka, ya za kuma ɗabi'o'insa munana ne, ayyukansa kuma munana, to littafinsa sai ya zo ta rubutun sai ya zo ta jihan hagu. Ko ba kuma mun karanta cewa kowa yana da masu rubutu, akwai na dama akwai na hagu ko? To shi kuma wannan ya janibin da ya fi rauni kenan a jisma, a jiki, don janibin dama ya fi ƙarfi akan na hagu, to sai ya zama ta hagu ne, sai kuma ya zama wannan ɓangaren ta fuskar sijjin ne can ƙarƙashin ƙasa, da arwar ƙoƙi wanda za su je can ƙasa, da kuma shafuffuka marasa kyan gani masu karɓan ƙuna, ainihin sun zo daga jinsin azaba da alluna wanda suka shafi wannan don ahalice shi don wannan. Wato kenan ayyukan kamar kai ka ce ana ba su ruhi ne, ayyuka masu kyau ta janibin dama da mutanen kirki na rubutawa, muƙarrabu na ke ɗaukan wannan ai sama da shi. Miyagun ayyuka kuma su kuma ainihin mala'ikun azaba su kuma su za su ɗauki wannan, su kuma su nufi da shi wurin da ya dace da shi can ƙarshen ƙasa. Kuma kamar Allah ya da Allah ta cewa kama ba da akum ta'udu, kamar yadda ya fare ku za ku komo. Wanda aka halitta daga illiyin sai ya koma ta ɓangaren illiyin, wanda kuma aka halitta fuskar jin sai ya koma ta fuskar jin. Amma mun fasara ma'anan halittar nan, lalle kai kake rubuta tun da ayyukan kai yawa. Wato wanda ainihin ya aikin kirki ya koma ahalin dama, wanda ya mummuna aiki ya koma ahalin hagu, wanda ya aikin kirki ayyukansa su yi sama, muqarrabuna su yi shaida, wanda ya mummunan aiki ayyukansa su yi ƙasa, mala'ikun azaba su yi shaida. To da yake lokaci ya ƙure, za mu nan gaba za mu tashi innal abrara lafi na'im insha Allah. Yau 26 ga watan Rajab a kidayenmu, wanda yake nufin kenan a gabanmu akwai dare muhimmi wanda ya zo a wata ruwaya dare ne mai babban dare ne, ainihin daren mab'ath ne, daren aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi, lailatul mab'ath, daren 27, domin gobe ne 27, yana nufin daren 27. Akwai in mutum ya duba cikin mafatihu zai ga ayyuka daban-daban. Akwai ayyukan da aka ce da ainihin wannan dare yana da kyau mutum ya yi in bayan sallan isha, in ya so ya kwanta, in yana jin kwanciya, to zai tashi da wuri ya sallah raka 12 a jere da sallama a tsakanin kowane biyu, sannan kuma ya karanta wani addu'a wanda insha Allahu buƙata za ta biya. Yana na cikin mafatihu addu'a din. Sannan kuma akwai addu'an tajalli wanda akan karanta da dare, akan karanta kuma da rana. To kuma wannan dare ainihin cikin ayyukan saharwa akwai wanka da ziyarar Amirul Mu'minin, wanda Allah shine muhimmin aiki ma a wannan daren. Don zaka ga daren mutane sukan taru a har yanzu ma sukan taru a markadin Amirul Mu'minin ne da yawan gaske. Har ma a cikin mafatihu ya kawo labarin da Ibn Batuta ya ce suna kiran wannan daren Lailatul Mahaya. A labarin sai ya ce mutane da sukan je daga ƙasashe daban-daban, ya ga mutanen Iraq da mutanen Rum da mutanen Farisa duk sun harhaɗu. Akan je da marasa lafiya masu wanda masu shayayyen jiki, wanda suka sami ciwon shanyewan jiki, kuma idan suka je suka yi ta sukan ta zikiri suna la ilaha illallah Muhammad rasulullah aliyun waliyullah, sai ga bayan kyautawan alfijir duk sai a samu da yawa su duk sun tashi sun warke. Wannan Ibnu Batuta a cikin subhanallah. To kai salatin ka mana. Ibn Batuta a cikin littafinsa ya kawo wannan kisa din. To kuma wato kenan sun kasa ko daga nesa dai akwai ziyarar Amirul Mu'minin, akwai ayyuka kuma.
Sannan kuma ranar mab'as ɗin har wala shi ma akwai ayyuka gobe ke. To kuma bara, ina jin bara ne muka yi yawmar mab'as ko mun zauna a nan, saboda haka gobe ma insha Allah in ba kun gaji ba ne sai mu zauna ba daren ba ranan kenan. Duk bara da muka zauna sai na ga masu rubuta a jaridu sun ce lailatul mab'as, alhali mu yawmul mab'as muka zauna ba laila ɗin ba. Don yau da daddare ne laila ɗin, gobe kuma ya zama yau. Saboda haka gobe kenan insha Allah kamar yadda muka zauna muka yi karatu nan sai mu yawmul mab'as insha Allah. Kuma da yake da zai zama daren juma'a ma sai mai addu'a har da du'a kuma sai mu tashi kamar ƙarfe 9 zuwa da rabi mun tashi insha Allah. Insha Allah in kuma kun gaji muna iya fasawa. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da malamin da ke karanta, ka shirya da mu da shirin da ke ci kama bi mu ka aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وارحمنا بنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.